To duk lokacin da tsanani ya zo, gurin wa ake komawa? Allah. Wannan rayuwar yanzu da muke cikin yanzu mai tsananin gaske, ba inda ya kamata mu je sai zuwa gaba, zuwa ga Allah. Allah ne zai iya yayi mana wannan halin da muke ciki, kuma mu yi abin da ya kamata. Allah ne zai yaye mana halin da muke ciki, mu yi abin da ya kamata. Amma idan har ba mu yi abin da ya kamata ba, wallahi wata ran mutum zai dawo abinci so ɗaya ma, ba fata nake yi ba, amma za a dawo abinci so ɗaya ma ya zo yana ma wahala. Dalili shine, in ana son ƙasar nan ta gyaru, farkon abin da zai fara gyaruwa shine shugabanci. Shugabanni ne za su fara gyaruwa. Shi talaka ɗan bin doka ne. Yanda za a ce yanzu ba ai gobe an ce ba aiki ko? Dan Allah, ko wanda zai fita je aiki? Idan doka aka sa aka ce an hana fita 6 to 6, akwai wanda zai fita ba wannan lokacin ba? To shi talaka ɗan bin doka ne. Yanzu kaga akwai shugaba a Burkina Faso, wani Ibrahim Traore, da ƙasarsa ta shiga tsanani, inflation yayi yawa, ga tashin farashi, ga musifar rayuwa. Abin da ya sai ce da 'yan majalisa dukansu da ministers, kowanne an rage albashinsa da 30%. Yan 70% zai dinga karɓa, saboda wannan 30% din za a yi amfani da shi a ƙasa wajen sauƙaƙa wasu. Sannan shi a matsayinsa na president sai ya yafe albashinsa. Muna gane? Aka ringa ɗan kulawa da albashin, aka ringa kulawa da tattalin arzikin ƙasar. Saɓanin namu na Najeriya, ba abin da za su iya ragewa, saboda ba talaka ne a gabansu ba, ba talaka ba ne. Shi sa abin da zai baka mamaki, an yi wani documentation, duk da dai ni ina da ta cewa a kansa, na mutane 50 da suka fi kowa kuɗi a cikin 'yan siyasar Najeriya. An ware 50. Ba ƙananan kuɗi gare su ba, ba na wasa ba ne. Daga masu tiriliyan sai masu biliyan kaza, biliyan 100 kaza. Kuma a nan Kano mutum uku aka lissafa kawai dai, ba zan faɗi sunansu ba. Mutum uku suna daga cikin top wanda suka fi kowa kuɗi a cikin 'yan siyasa. Amma kuma Najeriya mu muka fi kowa shan wahala. Najeriya wahala ake sha. Yanzu kaga wani abu da za a yi yanzu, magana albashi, in su za su ƙara kansu albashin nan, wallahi da yanzu sun ƙara. Amma yanzu gwamnoni ne suka harbi akan cewa ba za su iya biyan albashin 60,000 a matsayin minimum wage ba, wanda a yanzu in kai googling a Lagos, Lagos suna biyan 70,000 a yanzu Lagos. Amma mu yanzu ba za mu iya biyan 60 ba. Za su ce Lagos akwai kamfanoni, akwai kaza, akwai kaza. Kowa ya ce ku tsaya ku yi mana wasa da namu kamfanonin. Me yasa ba ku provide su da wuta da suke buƙata ba? In yi so ku sa musu haraji. Yanzu inda da kamfanoni da yawa, da mutane sun samu aikin yi. Amma da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su da aikin yi. Amma gwamnati suka zo, su ba za su iya ma ba da wai 60,000 ba. Ni ko na ba su shawara, na ce duk gwamnan da ba zai iya bayarwa ba, kawai ya sauka. Tunda ba zai iya ba, ya sauka, sai a ba wanda zai iya. Saboda wannan gwamnonin da kuke gani, wallahi wallahi talaka ba su da makiya irinsu, ba su da shi. Yanzu ka ɗauko abu guda ɗaya. Mu muna running federal system of government. A federal system of government, cikin essential element na federal system of government akwai financial autonomy. Wannan three level of government ko three tiers of government, that is federal government, the state government, the local government, dole a samu financial autonomy. Essential element ne na federalism, na federal system of government. Haka a zo a samu organ ko arms of government, nan ma ana buƙatar financial autonomy. Amma yanzu kuɗin local government, gwamnoni kawai sai su karɓe, su ringa yin waɗansu hanyoyi a hanya a cikin birni. Ɗan ƙauye an basu da talauci da musiba.
A ranar karatu na Kofan Bai na bayani, na ce a Katsina akwai wani mutum mawaki ne da ya tashi sai ya haɓaka noma a garinsu, ya haɓaka tsaro a garinsu, ya haɓaka sana'u a garinsu, kuma yana zuwa da kuɗi maɗuɗai yayi. Sai zama garin gaba ɗaya ba a samun wannan, ba a samun harkar banditry da kidnapping a garin, saboda duka matasan garin sun zama engaged da abubuwan yi. 'Yan canji suna shigo musu, ba wanda zai ruɗe su su zama 'yan ta'adda ko kuma masu sanar da 'yan ta'adda, ba wanda zai sa su wannan. To da a ce kowane local government na Najeriya, musamman arewa, kowane gwamna zai ringa ba kowane local government kuɗaɗensu, suna yin ayyuka a can. Su za su yi aikin 'yan local government ɗin, suna empowerment, suna kyauta, suna sadaka, da mutane sun zama engaged, da ba sami irin wannan abun ba. Amma za ga duk policy da za su kirkiro, su zai amfana, su zai amfana. Babu tausayi, babu tunanin halin da mutane za su shiga ciki. Yanzu idan sun bawa ma'aikata 60 a 60,000 a matsayin minimum wage, ai kuɗin da za su ɗauko su zo gurin ƙananan 'yan kasuwa su sana'a, su ma ƙananan 'yan kasuwa za su ɗan samu riba, za su yi ciniki da yawa. Amma ba za su yi ba. Kuma kallon na hardship ɗin da ake ciki bai dame su ba. To amma kun san waye fi kowa laifi? Mu ne. Mu mun fi kowa laifi, saboda duk wannan wahalar da ake sha, wani idan an bashi kuɗi zai zaɓe, wani an bashi taliya zai zaɓe, wani idan an bashi atamfa zai zaɓe. Kai, a garin nan akwai mata da suke zaɓe akan kwalin ashana. Me amfanin ashana ba abinci? Amma mace sai ta karɓi sabulu, ta karɓi ashana, ta karɓi Omo Clean ɗan ƙaramin nan wanda zai ce zaɓe akan wannan. Da a ce duk wanda ya mana ba daidai ba, in lokacin zaɓe zo za mu haɗu gaba ɗaya mu nuna masa ya mana ba daidai ba, da za a daina. Amma wallahi wani akan 10,000 duk sai zo ya zazzage ku. 10,000 sai zo ya tsitse muku albarka, ya ɓata da ku, ya tafiyarsa, saboda shi nan ɓangaren an bashi 10,000. Wannan yasa 'yan siyasan ma suke zuwa, saboda sun gane mu kaji ne, abinda ake buƙata a ba mu shine hatsi. Da haka sai sace hatsin daga cikin hatsin gwamnati, lokacin da suke buƙatar mu sai zo su watsa mana ɗan abin da yake cikin canji ne, mu sai mu karɓa mu je mu amfani da shi. Da haka dole sai an samar da awareness a cikin mutane, mutane su gane ƙuri'an nan tasu da suka je suka zaɓi mutanen da bai dace ba, idan da jefa mu a wannan halin. Na faɗa na ce zamanin Goodluck, duk yan arewa suka tsane shi, saboda ba ɗan arewa ba ne, saboda ba musulmi ba ne. Da sauƙi ba a rayuwar. Shinkafa na ke ganin ta 7,000 ce, 7,500, Thailand, ba 'yar gida ba. Amma da ƙarfin tuwo da gaba da ƙiyayya 'yan arewa suka zo suka kore shi, suka je suka kawo wancan. In ya kawo policy da zai lalata ƙasa, sai a ce a mai uzuri. Ya ƙara lalatawa, a mai uzuri. Ya ƙara lalatawa, a mai uzuri. Sai da ya ragarga da ƙasar gaba ɗayanta, wallahi gaba ɗaya. Sai je ɗauko wani ya ɗora shi, shi kuma wannan ya zo ya hau kan tsini. Yanzu su ake haɗa ana zagewa su biyu, kuma shi ya ja masa. Wallahi bari na gaya mu gaskiya, in dai ba za mu ringa zaɓar matasa ba, duk wanda ya wuce shekara 50, ko a ce duk wanda ya wuce 60, kar ku zaɓe shi a kowane irin makami, ku zaɓe shi. Ya koma gida ya ɗauki carbi da ƙur'ani, in Kirista ne ya ɗauki Bible ya tafi coci. Amma a sa mutane yanzu, wannan Ibrahim Traore matashi ne, amma da haka ya gyara garin, ya taho da shi har suka samu ɗan sauƙi a cikin rayuwarsu. Amma ka je ka ɗauko ɗan shekara 70 da 80 da, kun san a ƙwaƙwalwar mutum fa system ɗin sai yana expire. In mutum ya kai irin 75, 80, 85, wani system a cikin zai expire. Za ku dinga magana da Hausa yana tunanin cewa wani yare kuke yi. To da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah ya yi mana. Amma in zaɓe ya zo, mu yi abin da ya kamata. Amma in ba haka ba, za a ci gaba da cin wannan wahalar. Su suna da kuɗi, ƙasar nan ko rikicewa ce, wallahi tashi za su yi daga nan, wani ya tafi Amerika, wani Ingila, wani kaza, wani kaza. Kai kwa in dai bala'i ya zo sai ya haɗa da kai, saboda me? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ba inda zaka iya zuwa. Wani yanzu kace sai yayi wa kansa kuɗin mota ma Ya je Lagos, wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba. To halin da muke ciki kenan. Me abin da ya kamata? Me abin da ya kamata? Amma ana cikin tsanani, ana cikin bala'i. Allah ta'ala ya yi mana, Allah ya kula da mu.